Idan ba za ki damu ba, ni kam ina son mu yi wata magana mai mahimmanci, za ta amfani ki, za ta amfani, amma idan ba damuwa ba.
To, ina jin ki.
Amma dan Allah, wai ke budurwar Sadiq ce ko ta Bello?
Bello ne saurayina, dan yanzu haka ma muna da ɗa da shi.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi. Na shiga uku.
Yaya aka yi haka? Ai sai na ɗau fansa akan abin da ya yi tun da ya raba ni da iyaye ya zo ya yi min ciki.
Ƙawata, ke kanki da kin kalle ni, kin san ina cikin damuwa, kin san ina cikin tunani.
Amma zan baki shawara, kar ki yadda ki haife shi, dan za ki sha wahala.
Tun da ke kin haifa ba, kina da riba biyu. Kuma kin san kina haihuwa, kina da gadon da zai gada a gurin mahaifiyarsa.
Gaskiya ne, amma har yanzu ke baƙuwa ce. Dan Bello yana da mahaifi, amma matafiyi ne, ba a garin nan yake ba. Idan kika ci gaba da zuwa gidansu, wata ran za ki haɗu da shi.
Na gode. To shi kenan ƙawata, ni ma na gode. Ni ma in tashi.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Bakwa! Bakwa, fito mana!
Na'am.
To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci zan ba.
Ya aka kake?
A zauna mana kuma ko ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A baƙuwa baƙuwa, daman wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba anan na kira ki. Kin san me? Na so ne ki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni 'yar jarida ce. Aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A'a, dan Allah dan Annabi karki haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki. Kin ga gidan nan yanzu ba kowa, da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gidan hada.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
A gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Wannan wajen ya layi ba za ku iya ba ku yanka shi. Kun ci ko Allah duk wanda ya kama sai na raba gangan jikinsa ko.
Ko ba ke ce wannan kwatakolin ba. Kin ga kake mun musu.
Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, ya ba Jabir, ha ba Jabir, ha ba. Ya haka.
To munafukan banza, munafukan wofi.
Dan Allah ka yawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV.